Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a fafata a tsakiyar wannan mako, kuma jerin wasanni na ranar Talata na insha Allahu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da yardan Allah. Tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tana nan tare da abokiyar karawanta a wannan gasa na Brentford ƙwarai da gaske, inda za ta dangana filin wasa na Community Stadium domin ganin cewar ta tunkari ƙungiyar ta wato Brentford a cewar bayanai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A gefe guda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana nan ita ma za ta tunkari abokiyar karawanta na AFC Bournemouth a wannan gasa ƙwarai da gaske na Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta murza a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Kafin kuma mu tsallake wannan wasa ƙwarai da gaske, mu dubi wato karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta yi a wannan gasa na cin kofin Premier ita ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Ƙungiyar da duke su a wasan da suka fafata a filin wasan Anfield 'yan makonni da suka gabata a gasar ajin Premier, kuma rashin nasara guda ɗaya ta Liverpool da take nan a wannan kakar a wannan gasa ƙwarai da gaske. Za mu je wannan wasa mu ga shin menene ake tsammani a wannan kara ƙwarai da gaske, da kuma ba'asi da ya fito daga bakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool wato Arne Slot a daidai wannan lokaci. Daga nan ko dole mu tsallaka mu dangana sansanin jerin kungiyoyi, musamman Manchester United, wanda a nan akwai bayanai ƙwarai da gaske da suke safa da Marwa a kasuwar musanyar 'yan wasa, makomar Marcus Rashford na Manchester United, Kobbie Mainoo duka a cikin sansanin ƙungiyar, har ma da bayanai da suke fitowa a daidai wannan lokaci kan makomar Henrique Carlos Casemiro na Manchester United din gaba kiɗa a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai kan karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda suka samu nasara, don akwai bayanai har yanzu da suka fito. Dan kwantan bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske daga wannan wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka samu nasara a daidai wannan lokaci. Za mu dubi sansanin Barcelona, nan ma akwai bayanai ko shakka babu. Ka san sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Barcelona magana ake kawai ta biki. An lashe kofi wannan kuma sun tsallaka zuwa zagaye na gaba a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Akwai bayanai a cikin sansanin Barcelona, burbuɗin biki da kuma makomar ɗan wasawa Ronald Araujo duka a cikin sansanin ƙungiyar, saboda Araujo ƙwarai da gaske ɗan wasa ne wanda makomarsa take ƙasa take dabo a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Za mu tsunduma cikin ƙungiyar. Za mu dubi jerin bayanai da muke ɗauke da shi daga sassa daban-daban a cikin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, kafin kuma mu dangana sansanin Real Madrid, wanda fa tabbas a Real Madrid akwai bayanai, jerin bayanai kan makomar mai horaswa Carlo Ancelotti bayan dukan da suka sha a gasar cin kofin mai ko wato Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai da muke ɗauke da su daga cikin sansanin Real Madrid, ba a si daga sassa daban-daban, makomar mai horaswa Carlo Ancelotti, shin menene abin da yake zuwa yake dawowa, ina aka kwana kan makomar wannan mai horaswa? Tabbas za ka cikakken bayani idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna insha Allah. Za mu je sansanin Arsenal, dole mu dan nan ma akwai bayani a daidai wannan gabar, musamman kan wannan gurbi na lamba 9 da ake ta kwan gaba kwan baya surutai daga sassa daban-daban kan wannan wato gurbi a cikin sansanin Arsenal ƙwarai da gaske. Za mu dubi waɗannan bayanai a cikin Arsenal ɗin ma insha Allah idan ka kasance tare da ni ƙwarai da gaske a cikin wannan tattauna da idan Allah. Kafin mu je ko ina, dole ne mu gode wa Yazidu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙwarai da gaske, saboda tabbas sakonsa ya shigo, kuma muna godiya 100% nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu na girgiza gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Shi ma Abdulrazak dan Fale da ke Kotono, shi ma muna godiya da gudunmawarsa 100% a daidai wannan lokaci. Ka buƙaci bayani kan Ronald Araujo Abdulrazak, bayanin ka yana nan a ƙasa ƙwarai da gaske. Ka jira mu je sansanin Barcelona kawai zaka karɓi bayanai sahihai dangane da wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu dangana cikin wannan tattauna ƙwarai da gaske. Kuma daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za mu faru. A al'adan wannan faifan bidiyon da muke saka kullum shine daga wasannin da za a murza daga su muke faruwa, amma yau za mu ajiye su a gefe saboda wannan ya kamata mu samu lokaci ni da mutane na muga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda na ga Abba. Gaskiya abin da ya kamata kenan a daidai wannan gabar, ya kamata mu gana tsakanina da ku, saboda na san wancan faifan bidiyon ba ku kalle shi ba, magana ta gaskiya. Sai Allah ji Naziru ka ina da tabbacin cewa ba su kalla ba ma dama. Buhari Lawan ne dai zuci tabbas babu wani gudu baja da baya suna nan. Na ga sun saka kafar wando ɗin shi ne shugaban magoya bayan Barcelona ana ta kai kawo. Shi bai ma san na sani ba. Yawa ya zo yana ce mu wai in daina ba da lambar sa wani ce masa hafsi ka yi. A haka zaka san sa, aka za su san ka. Mu je zuwa kawai shine abin da ya dace a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To tawagar 'yan wasan Real Madrid tare da mahukunta sun isa ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci, kuma a daidai lokacin da suka sauka a filin jirgi.
Abin da yake bakin mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar shine da ba dan jan katin nan ba sai an ci su goma. Abin da suke faɗa kenan su da kansu. Kowa bayanin da yake bayarwa kenan. Saboda sun gane cewa akwai matsaloli a cikin tawagar su, amma ba duk da haka sun ce babu maganar komawa kasuwa. Ba za a sai dan wasan baya ta tsakiya ba, ba za a kuma a sai dan wasan baya gurbin lamba biyu ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Su dai sun zauna akan wannan mataki na cewar ba sa so su barnatar da kuɗi haka kawai a cikin sassanin wannan ƙungiya. Sai Ibrahim Dawakin Dakatar sun fara ɗora hannu aka. Na ga wani na tsokala ya ce wai ina sarkin yaƙin Real Madrid ne, takobin sa ya ne kan ya mutu ne ko kuma ya dashi ne? Nace ni ma ban sani ba. Ya ce zai fito da takobi mai baki dubu. Nace to wannan kan waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Shi kaɗai za a iya tambaya ba da ba'azi dangane da shi ina takobin nasa yake, shi ma kuma a ina tsaya a daidai wannan gabar. Amma dai magana ta gaskiya shine a halin yanzu a cikin sansanin Real Madrid bayanai da suke kai ka dangane da makomar Carlo Ancelotti, duk bayanan sun kare ne a matakin cewa babu wani abu da ya wuce makomar mai horaswan, babu wani koma baya a kanta, babu kuma wani tsalle-tsalle akan wannan makoma. Abin da yake kan makomar Carlo Ancelotti a daidai wannan lokaci kawai shine mai horaswan aikinsa yana nan akan matakin da ya dace, babu wani tsoro a kansa, kuma baya fuskantar wani hatsari ko wani ƙalubale na rasa wannan aiki nasa a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya, kamar da bayanan suka nuna. Bayanan sun tabbatar da cewa alamar tambaya ba ta nan ko na minti guda akan makomarsa, kawai tabbaci suke da shi tare da ɗore yadda akan wannan mai horaswa na cewar shine zai kai ƙungiyar ta Real Madrid ga mun tsira, kuma shine zai shawo kan matsaloli a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To ka ji bayanai daga bakin mahukunta a cikin sassanin wannan ƙungiya, amma a daidai lokacin da suke ba da wannan ba'asi na ce to ko ba su taɓa ba dole mu za mu taɓa maganar matasan 'yan wasa. Su da kansu sun yi magana na cewa akwai matasan 'yan wasa da dama wanda sun cancanci su shiga cikin wannan tawaga na Real Madrid, amma ba a ba su dama ba balle ma su shiga cikin wannan tawaga su yi ƙoƙarin nuna iyakar iyawansu, kamar da bayanan suka nuna. Na ce mu ba wani magana muke da shi ba a daidai wannan gabar illa iyaka matashin dan wasa Raul Asensio. Ban san me Raul Asensio zai yi Carlo Ancelotti ya ba shi dama ya buga leda a cikin tawagar Real Madrid ba. Magana ta gaskiya. Kuma akwai wani Lorenzo Aguado shi ma a gasar cin kofin Copa del Rey idan baka manta ba, karawansu da Deportivo Mineiro nan, yaron nan yayi ƙoƙari sosai. Wani lokaci sai ka ba da dama wa waɗannan 'yan wasan kafin ka san abin da suke ɗauke da shi. Raunuka aka samu sosai a cikin sassanin Real Madrid, Raul Asensio ya fito. Kuma tun daga nan duk mun amince cewa dan wasa ne shi mai nagarta, ya cancanci a bashi dama, ya kamata a bashi dama ya buga wasa wa Real Madrid. Akalla kuma zai tallafa Antonio Rudiger. Magana ta gaskiya shine kaga wannan ƙwallon da Lamine Yamal da a ce dan wasan baya ne a gurbin da Aurelien Tchouameni yake a wannan wurin, ban cire maka kwa ba, in Eder Militao ne zai cire wannan ƙwallon, ka manta da hayaniyar da ake na cewar wai ba shi da kyau ko yana tufka kurakurai tafiyar sarauni shine alheri wa Real Madrid, duk ba wannan ba ne. Dan wasan baya na asali zai iya tare maka wannan ƙwallon ya hana Lamine Yamal buga wannan ƙwallon. Kuma zan ga maka, ka gani Yamin Lamine Yamal dan ƙwallo ne ko, amma inda ya san Asensio na auren nan kafin ya iso zai buga ƙwallon, saboda ya san ƙarya ne isa wannan wurin ya buga wannan ƙwallon wani abu bai faru ba, ba zai taɓa yiwa ba. To shi ne abin da ake so, ko ba komai zai tasa tsoro a cikin zukatan abokan karawa ƙwarai da gaske. Amma Ancelotti shi ba ruwansa, Aurelien Tchouameni shine wanda yake so shi ke sakawa. A wannan kakar a wasanni 15 da Aurelien Tchouameni ya buga a Real Madrid, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar an zirawa, wato a wasannin da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kakar, Aurelien Tchouameni wasanni wato da ya fafata mintuna 912 an zirawa Real Madrid ƙwallaye 15, wanda hakan ya nuna cewa ana zirawa Real Madrid ƙwallo guda ɗaya akalla a cikin kowane minti 62. Da Raul Asensio mintuna 615 yaron nan ya buga, ƙwallaye biyar kacal aka zira wa Real Madrid, kuma ana zira mata ƙwallo ne bayan mintuna sama da 200 kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Duk da kana iya fito da bambancin mintuna, amma hakan ya nuna maka cewa ƙwarai da gaske dan wasan yana taka rawa ne mai nagarta ƙwarai da gaske, shi yasa ba a ce Real Madrid ƙwallaye da dama idan yana cikin filin wasa. Ka manta da an sai Aurelien Tchouameni euro miliyan 100, ka manta da cewar wai shi dan gaye ne, duk wannan ba ita bace ƙwallo. Harkar ƙwallon kafa guda ɗaya ne, mataki guda ɗaya kuma ƙwallo shine ka zura ƙwallo a wasanni da kake bugawa. Kowa ya sani. To kuma in dai kana so ka hana matakin zura wannan ƙwallo, dole ka tare gidanka da kyau, kuma shine mataki na farko da mai horo ya kamata ya mai da hankali akai. Carlo Ancelotti baya kallon wannan ko na minti guda. An bayyana cewa a wannan kasuwan Madrid ba ta da wani aniya ko na minti guda na sayan ɗan wasan baya na gefen lamba biyu kamar da bayanai suka nuna. Rahotannin sun ce ana so ne su maida ɗan Ɗan wasa Federico Valverde wannan gurbi a wasanni masu muhimmanci, dan sun gane cewa manyan ƙungiyoyi wannan ɓangare na Lucas Vazquez suke mai da hankali akai, suna amfani da shi wajen ganin cewa sun taka ƙungiyar ta Real Madrid birki tun kuma zira mata kwallaye. Sun bayyana sunan ɗan wasa Rafinha, an bayyana ɗan wasa Rafael Leao na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, duka sun ci riban wannan gurbi ƙwarai da gaske a wannan kakar gabaki ɗaya, wanda duk mun gani, ka gani, na gani ƙwarai da gaske a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ana tafiya lissafin yana kwabewa, duk da akwai yadda tsakanin Carlo Ancelotti da mahukunta a cikin sansanin Real Madrid. Rahotannin sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar, duk da waɗannan bayanai, mahukunta suna ganin cewar ƙwarai da gaske wannan mai horaswa a halin yanzu ƙwarin gwiwan da suke da shi a kansa ya fara ja baya, saboda suna ganin kamar ba ci gaba ake ba, ci ba ake a cikin sassanin wannan ƙungiya, wanda duk mun sani ƙwarai da gaske haka wannan bayani yake a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ko shakka babu, idan ka duba lissafin zaka ga haka yake ƙwarai da gaske. Bayanan sun tabbatar da cewa Angel Sanchez tare da Carlo Ancelotti da kuma Florentino Perez za su zauna nan da 'yan kwanaki masu zuwa su gana dangane da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, kuma su nemi mafita tare da yin sharhi dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙungiya. Shin menene abin da yake faruwa a daidai wannan gabar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, kuma menene abin da ya faru a karawansu da Barcelona lissafi ya kwaɓe har aka jibgi ƙungiyar ta Real Madrid kamar da ta sha duka a wannan kara, kamar da rahotanni suka bayyana? To rahotannin sun ce wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid gani suke Carlo Ancelotti kamar yana sanya tsauri akan wasu 'yan wasa, wasu kuma daga cikin 'yan wasan baya sanya musu wannan tsauri, na lallaba su ne a hankali hankali. Nace wannan magana gaskiya ne. Aurelien Tchouameni ne mai amfani sa? Magana ta gaskiya, ba aski ba ne ƙwallo malam, ba gayi ba ne ƙwallo. Hasali ma idan kai dan wasan baya ne ko kana ɓangaren tsakiya kana tallafa wajen tare baya, datti aka san ka da shi, ka bi ciyawa. In kuma na zamani ne, ƙwallo suke zuwa su karɓa. Na riga na cire shi a cikin lissafi na dama wannan tintini, kar wani ya kuskure ce mun dan wasa ne sai ai yaki. Haka na ga abba nace masa wannan ai tintini na cire shi a lissafi na. Kai yaron Ishaka wakilin Real Madrid din na ƙasar Cote d'Ivoire Asensio shine mabatawar Real Madrid. In za ka yi amfani ma da Lucas Vazquez a gurbin lamba biyu za ka iya saka shi. Yaron nan zai matuƙar rage maka aiki. Sai tsakiyar fili. Nan ma fa har yanzu akwai sauran rikici na ga maka. An dai haɗa ɗan gabas zai kudu da arewa, an ɗan dafa dafa, an tashi an tsaya an fara tafiya. Barcelona ta kare kafafuwan guda biyu gaba ki ɗaya. Dan yanzu an koma matakin rashin Toni Kroos nan ne kawai. Su maguda kawai suka tara a tsakiyar fili. Daidaiton su gabaki ɗaya kare ne a matakin gaba. Rodrigo, Vinicius Junior da ɗan wasa Kylian Mbappe su ne kaɗai 'yan wasan da a Real Madrid suke da tabbacin gurbin su, kuma su ne yanzu da alama suke ƙoƙarin fahimtar kansu ba. Amma sauran gabaki ɗaya ba san me ake ba, kawai dai ana ƙwallon ne cikin kwanciyar hankali na ga maka. Kamar da na ga Abba ne nace masa kai billahi lazi bayani guda ɗaya shine ƙwallon da mai tsaron raga ya gani shi ke kama. Ya zo yana korafi kan mai tsaron raga Thibaut Courtois. Nace masa billahi lazi ƙwallon da mai tsaron raga gani ita ke kama. Bayan da iya abin ya masa yawa ne, 'yan wasan baya ba su tallafa ba gabaki ɗaya, hari kawai ake kawa kamar a Iraki ana zura ƙwallo a ragar Real Madrid, magana ta gaskiya. To yanzu rahotanni sun ce gasar cin kofin zakaru ko gasar La Liga, idan Carlo Ancelotti bai ci guda ɗaya daga cikinsu ba, zai ɗauki jakarsa ne koma ƙasar Italiya, za a ɗauko Xabi Alonso a bashi wannan aiki, kamar da rahotanni daga wata majiya suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To Carlo Ancelotti a halin yanzu kar ku masa fatan banza, ku ce a doke ku a wannan gasan, a doke ku a wancan. Kuma fa idan muka leka ƙasar Sifaniya ma, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta koma saman teburi dan ta samu nasara a kwantan wasan ta nan guda ɗaya da take da shi. Ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna da suka murzali da a ranar Lahadi Antoine Griezmann ya zura ƙwallo, sun hau saman teburi. Yawa yanzu aiki ya rage ga Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na shin wane ne zai sha gaban sa a halin yanzu. Kan Xabi Alonso, bayanai sun tabbatar da cewa Madrid tana kallon sa, tana ganin duk abin da yake, tana sane da ci gaba da yake samu aikin sa na horoswa ƙwarai da gaske. Amma ana ganin cewa ba yanzu ne lokacin magana kan wannan mai horoswa ba, ana maganar watan wato watanni masu zuwa ne, ba watan Janairu ko watan Fabrairu shine lokacin da za a tattauna da wannan mai horoswa domin ganin cewar an samu ba'asi akan menene makomarsa ba a daidai wannan lokaci. Yawa shine bayanin a cikin sansanin wannan ƙungiya. To shine kawai a daidai wannan lokaci. Kaga yanzu dai kamar yau da ya zama 14 ga watan Janairu shine ya zama ranar da na cika shekara 26, kaga na tsallaka. Eh ƙwarai da gaske yanzu mun shiga ɗaya ɓangaren mun kusa da 30 akan 20. To kuma addu'a. Eh shine kawai wato buƙata na a gare ku a daidai wannan lokaci, ku yi addu'a, ku yi addu'a. Eh sosai ma kuwa, in ƙara samun lafiya, in ƙara samun kuɗi. Yawwa kuma zan zo in yawo kwanan nan cikin kwanciyar hankali, kar ku damu, za mu mai da martani, za mu ba da bayani waɗanda ba za su iya ba. Wallahi su Buhari ku gaya musu ba za su iya ba.
Shine kawai a daidai wannan gabar. Amma a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu, kafin mu tsallake sansanin wannan ƙungiya, rahotannin sun bayyana cewar tabbas mai horaswa Xabi Alonso shi zai karɓi aiki a hannun mai horaswa Carlo Ancelotti, amma dai har yanzu ba a san ya kare akan matakin cewar shin yaushe ne wannan tattauna za ta gudana a daidai wannan gabar tsakanin ɓangarorin guda biyu. Rahotanni sun tabbatar da cewa a cikin sansanin Real Madrid nan ba da jima ba za a ƙara samun ba'asi kan gurbin lamba biyu, tun da Madrid din an bayyana cewa ta yi imanin idan har za ta sauya abin da ta kudura a ranta a daidai wannan lokaci na maganar cefano dan wasan baya gurbin lamba biyu, to sai dai fa idan Liverpool ta sauya abin da ta saka a cikin zuciyarta a halin yanzu na maganar cefano da Trent Alexander-Arnold a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. To, Trent Alexander-Arnold zai biya ku same shi a wannan kasuwan. Amma bari mu zuba muku ido mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske. Kazalika a gefe guda, kafin bar Real Madrid, amma ban san wa lura ba a cikin ku. Karbi da Yahaya Muhammad da yake ta turo wai sun doke Barcelona ci 11 da nawa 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 da ɗinsa. Wannan duk labari ne wanda tsoho ne ya daɗe. Duk wanda ya tuna bare bai ji daɗin bana ba, dama haka Hausawa suka ce, wanda suka iya magana. Bayani na gaskiya shine Vinicius Junior abin da yake ƙoƙarin yi shine yana ƙoƙarin ya kwantar da hankalinsa ne a wannan wasan, kada ya hayaniya, ya zama da cewar kawai ya mai da hankalinsa akan ƙwallo. Aga Vinicius kamar bai buga wasan ba, to kawai ya ci gaba da hayaniyarsa ya ƙwallonsa kawai, ba zai taɓa cin Ballon d'Or ba ne, shikenan. Magana ta gaskiya. Amma dai gaskiya wannan salon da ya kawo yanzu ne ya kwantar da hankalinsa ne ya mai da hankali ya ƙwallo, kai kamar da Allah da Annabi ba ta aiki. Kai, bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokacin mu karɓi wannan sako. Alabashi idan mun dawo sai mu tsallaka mu dangana gasar ajin Premier, jerin wasanni da za a fafata ƙwarai da gaske a wannan gasa. Na ce ku bani lokaci ne da muga bayar Real Madrid mu gana tukunna. Mai kwai yana ta kira na a waya ba ma haɗuwa, ni ma na yi ta ƙoƙarin kiransa wallahi ban same shi ba. Wataƙila ya shiga kasuwa, dan dama ya ce ina ga ko da yake ina hutu ne ina ga yanzu. Eh, ƙwarai da gaske, amma na yi ta ƙoƙarin kiran ka wallahi ban same ka ba. To shine dai, amma mu karɓi wannan sako ƙwarai da gaske a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Idan mun dawo sai mu dora. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ci masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya. Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba. In kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. Za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, filin wasa da Stamford Bridge da jerin ƙungiyoyin guda biyu, AFC Bournemouth da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za su tunkari junansu da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci.
To bayani na gaskiya shine abin da zai baka mamaki. Tazaran maki 3 ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da AFC Bournemouth. Billahi ladi ka bincika teburin kana gani kamar ƙarya nake maka. Kana da waya a hannunka yi. Ko faifan bidiyon zaka iya fita ka duba. Eh, ka duba zaka tazaran maki 3 ne tak tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Chelsea da take fafutukar neman lashe gasar ajin Premier a wani mataki, duk da mai horas wanda ya san yadda ya dinga zuba ruwa akan wannan wutan da muka yi ta ƙoƙarin kunnowa, yana ta rage musu matakin da ya kamata a ce sun kai kansu, wanda har daga ƙarshe 'yan wasan suka iya ƙoƙarin su na ganin sun jaddada mana cewar mai horaswan gaskiya yake faɗa, mu ne muke ƙarya. Chelsea ba za ta iya fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ba ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanzu tana fuskantar hatsari, duk da sun samu hutun da suke buƙata a daidai lokacin da aka ɗan daga kafa akan wasanni a gasar ajin Premier, aka koma ga matakin tunkaran wasanni a gasar cin kofin FA. Kuma mai horaswa Enzo Maresca ya sauya tawaga, ya ba da hutu wa manyan 'yan wasansa. Chelsea ta washe kafa a karawar da ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta wane ne ma suka buga da su a gasar cin kofin FA nan ne kama Morecambe. Morecambe sun samu nasarar doke Morecambe har da ci 5-0. Su Tosin Adarabioyo sun yi biki da su Joao Felix har da Christopher Nkunku, duk da barin bugun da kase mai tsaron gida dai a wannan wasa ƙure da gaske. To yanzu watakila wannan hutu ya zama da cewar 'yan wasan Chelsea sun ribanta da shi. Dan in kana buƙatar in baka misali na ƙungiya idan tana gwagwarmaya tana buƙatar hutu, ina san me na gani nake gaya maka ka lokacin da nake maka Barcelona ta buƙaci wannan hutun da aka tafi. Ai kaga yanzu ta ci riban abin da ta yi. Ta ci riban wannan hutun, gashi sun je sun dan saita kansu, sun dawo har sun jibgi Real Madrid, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, sun lashe gasar cin kofin Spanish Super Cup. To a wannan mataki ina gaya maka Chelsea tana buƙatar hutu kuma ta same shi, amma matsalar shine tambayan yanzu hutun shin ya kai ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta farfaɗo da komanta a gasar ajin Premier ta da matakin taka rawa, shine abin da zamu jira mu gani. Dan AFC Bournemouth malam ba kan wallasa bace ko na minti guda ina ga maka. Idan kana matuƙar matakin gwagwarmaya ka tunkari AFC Bournemouth, to tabbas ka daina murna, ka ranka kama kura ƙwarai da gaske. Komai yana iya faruwa idan ka tunkari ƙungiya irin wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth a gasar ajin Premier a halin yanzu ƙarƙashin jagorancin Andoni Iraola. Allah suna ƙwallo kuma suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Idan Chelsea ta bari aka doke ta a wannan wasa, za ta kuma mataki na 7 ne a teburin Premier. Newcastle din sun samu nasara za su doke su. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City duk za su zarce su. Ga ita karan kanta AFC Bournemouth wanda idan ta samu nasara akan Chelsea za ta zarce su gabaki ɗaya. Shi yasa nace maka abubuwa sun rincaɓe kuma suna ƙoƙarin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth ne wanda ludayin ta yake kan daho a halin yanzu. Dan wasa 8 kenan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba a doke su ba gabaki ɗaya. Nasara kawai ake magana da kuma canjaras a basu yi ƙoƙari ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma gashi a wannan kakan jerin 'yan wasa da suka sauya daga benci suka shigo sun zira ƙwallaye 10, suna da ƙwallaye 7 a mintuna 15 na ƙarshen wasanni da suka fafata a gasar ajin Premier, wanda wannan kakar ba ƙungiyar da ta kai su zira ƙwallo a wannan lokaci, kuma ba ƙungiyar da ta kai su 'yan wasa waɗanda su shigowa daga benci suke zira ƙwallaye. Kawai damun yanzu ya kasance a matakin raunuka da jerin 'yan wasan da daga suke fama da shi ne. Idan ka dubi lissafin zaka ga haka yake ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Chelsea ko maki 2 take da shi a cikin maki 12 da suka gabata. Kamar yadda na faɗa, sun iya ƙoƙarin su da ganin cewa sun sa bayanan mai horaswa wato Enzo Maresca sun tabbata ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Gashi za su tunkari Bournemouth wanda a daidai wannan gabar ƙungiya ce wanda a wasannin ta guda 5 da suka gabata a wajen gida ta zira ƙwallo a cikin su gabaki ɗaya kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Hasali ma tana zira akalla ƙwallo 2 ne a cikin jerin waɗannan wasanni ƙwarai da gaske. Idan ka duba lissafin zaka ga haka yake a halin yanzu. To Chelsea ita ma kamar yadda na faɗa tana iya cin riban wannan hutu da aka tafi. Ya zama da cewa ta samu 'yan wasan ta a shirye sun tunkari wannan wasa ta hanyar da ya dace. Amma kuma matsalar shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Shine inda damuwar su yake. Wataƙila wannan hutu ya taimaka musu. Wataƙila wannan hutu ya zama da cewa kawai dai sun tafi hutu ne daga gwagwarmayar da suke za su dora daga inda suka tsaya. Amma suna da 'yan wasa. Matsala na kawai shine ba'asin da ya fito daga Chelsea dangane da Enzo Maresca irin gwagwarmayar da a kakan da ta gabata tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a gasar cin kofin Championship. A yunkurin su na tsallakowa su dawo gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila.
Lokaci zai tabbatar da duk abin da muke buƙata ƙwarai da gaske daga cikin sassanin wannan ƙungiya ta Chelsea. Idan ka duba zaka gani mai horaswa Enzo Maresca ya ba da ba'asi kan dan wasa Renato Veiga, wanda aka bayyana cewa dan wasan yana buƙatar ƙarin lokacin murzali da ƙwarai da gaske. Amma Maresca ya bayyana cewa ko na minti guda wannan bayani ba haka ki ba, inda ya bayyana cewa bayan da ra'ayi ya samu dama ya ba wa 'yan wasa 24 ko da biyar dama a kodayaushe na su murza wasanni. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa Veiga na son barin Chelsea, wanda Chelsea an tabbatar da cewa tana buƙatar fan miliyan 25 ne kan wannan dan wasa, inda Borussia Dortmund da take ci gaba da matsakaimi. Gashi ma dan wasa Kane Chukwuemeka wanda Dortmund din take buƙatar sa a halin yanzu, kuma an bayyana cewa Axel Disasi shi ma zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kasuwa. Yasa rahotannin suka ce da yiwuwar babu shi a tawagar 'yan wasan Chelsea da za su dangana domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Kai ka dakata, bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, dan gaskiya Chelsea suna buƙatar magani ƙwarai da gaske a halin yanzu. Ku je a baku magani, eh, za ku taimaki kanku ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali, za ku farfado. Ku yi amfani da magungunan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, babu nadama ko na minti guda, sai dai godiya kawai da zaka zo kai saboda an taimaka rayuwanka. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. Ɗan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano a kasuwan Kurmi a layin yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirib. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yaddan Allah. Allah ya taimaki ka ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da idan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever Ko kana fama da cutar hypertension ne, ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah. Ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki da in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi, layin yan Soso Ama Plaza, domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma, zaka ila libers akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, zaka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake waɗannan bayanai daga cikin sansanin shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 8:30 ita ma agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci tana fafutuka ne na ganin ta samu nasarar ta huɗu a jere a wato gasanni daban-daban, bayan ta farfaɗo da komarta, ta kuma farfaɗo da karsashinta, tana ƙoƙari na ganin cewar ta farfaɗo da mutuncinta idan jerin ƙungiyar da take tunkara a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni. Mun ga yadda suka kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salford, suka jibge su, suka musu hukunci mai tsauri ƙwarai da gaske, tare da kunyata su a idon duniya har da ci 8-0 a wannan wasan da suka fafata. A tarihin City ma ana maganin kusan shekara 80 da wani abu ne rabon ƙungiyar da ta zira kwallaye da dama haka a wato gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Kuma bayani na gaskiya shine Pep Guardiola ya fito da aniyarsa ne na ganin cewa ya hukunta tsaffin 'yan wasan Manchester United, dan kasan ƙungiyar mallakin su ne ai. Manchester United mallakin, ko in ce Salford mallakin jerin wato tsaffin 'yan wasan Manchester United ne wanda suka taka rawa ƙungiyar a shekarar 1992, kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa Gary Neville da Phil Neville, ka gansu dama su yaya da ƙani ne. Akwai Paul Scholes da kuma Nicky Booth wanda su ne suke da mallakin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske a daidai wannan gaba. Suna cikin filin wasan na ga maka. City suka dake su, suka dake su, kai a 5-0. Pep Guardiola ma yana bakin layi yana gwada ɗan wasan, kai je ka kai can, kai kuma je ka kai nan, yana ƙara daidaita tawagarsa saboda su ƙara ƙwallo a wannan wasa. Kuma hakarsu ta cimma ruwa dan ƙwallo takwas suka zira musu. To yanzu dai wannan a ajiye shi a gefe, tunda tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City suna ƙoƙari na ganin sun farfaɗo da karsashin su. To tabbas a fafutukarsa za a iya cewa yanzu na samun gurbin akalla gasar cin kofin zakaru, za su kashe filin wasa na wato Community Stadium, inda za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford, wanda sun sani inda za su samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa sai sun ƙara jajircewa. Ga Chelsea, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, AFC Bournemouth, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, duka har da Tottenham na a wani mataki kana iya saka su. Muna iya cewar Manchester United, amma su sun nutse da yawa ne a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ƙwarai da gaske. To ba Manchester United ba, City a daidai wannan lokaci mu makale a kanta, dan bayani na gaskiya shine idan har zaka tunkari mai horaswa Thomas Frank a gasar ajin Premier ko kuma da kowace gasa, kasancewar za a ruwan kwallaye. Duk da sun yi adabu da gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, an duke su a ƙarshen makon da ya gabata ƙwarai da gaske, amma fa babu ƙungiyar da a wannan kakar ma idan sun zura ƙwallo a farkon wasa suke bari a warware a duke su ma kaman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. An baka misali, karawansu da Manchester City, wasan su na farko da suka murza a wannan kakar, sai da suka zura ƙwallo a mintin farko, Wisa ya taɓa zare awa malam kanka an kara City ta warware ƙwallon. Ina ga menene sunansa, Mateo Kovacic ne zura ƙwallo guda biyu, City ta samu nasara a wannan karawa. To bayani da gaskiya shine ita kuma City a wannan kakar babu ƙungiyar da ta kai ta warware kwallaye bayan an zira mata ta kuma samu nasarar doki abokan karawa. Ta yi haka sau biyar. Ita ko Brentford sau huɗu, wato ita City ta haka sau huɗu, ita ko Brentford sau biyar kenan tana zira ƙwallo a wasanni a tasbace ita ta fara zira ƙwallo kuma a ƙarshe a doke ta a wannan wasa ƙwarai da gaske. To bayani da gaskiya shine Pep Guardiola mai horaswa ne wanda a daidai wannan lokaci shi kansa ya sani in kana buƙatar tikitin gasar cin kofin zakaru sai ka jajirce. Duk da wannan yana iya kasancewa kamar wani sabon abu ne a gare shi, musamman idan kai la'akari da cewar ƙwarai da gaske wato na farko a gasar ajin Premier bai ƙara fafutukar neman samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ba, duk fafutukar neman lashe kofi ne kawai, a bai ƙoƙari bai kare a na biyu. To kaga yanzu kuma an zo wannan mataki ya ƙara dawowa.
To ya sani dole ya jajirce yanda ya fafutukar neman lashe wasanni yana saman teburi, dole haka zai ci gaba da fafutukar neman lashe wasanni yanzu ma da yake ƙoƙarin samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Amma fa rahotanni sun fito daga cikin sansanin City wanda sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester City mai horar da ita Pep Guardiola sun riga sun rabu da matarsa. Eh, an saki juna, kasan su turawa sakan juna suke. Takarda za a rubuta a je kotu, ko ya sanya hannu sai a rabu. Auren su da ya kusa shekara ko ce ya haura shekara 30, Pep Guardiola da shi da matarsa yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa sun rabu. Sun yanke hukuncin a watan Disamba. Yawa, bayan nan kuma suka buƙaci ƴan uwansu da abokan arziki kada su ga manema labarai menene dalilin da yasa suka rabu. Kaga labarin ma saboda tsaban an kulle ta a matsayin sirri sai a halin yanzu suke fitowa tsakiyar watan Janairu ƙwarai da gaske. To an ce dai har yanzu akwai mu'amala mai kyau tsakanin Pep da tsohuwar matar tasa, kuma suna ci gaba da yin abubuwan su kamar abokai, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City a halin yanzu. Damuwar mu ba matar Pep ba ne. Damuwar mu ba ya Pep yake ba ne a daidai wannan lokaci, damuwar mu kawai sansanin Manchester City ne. To mu makale a cikin wannan ƙungiya dangane da kasuwar musanya 'yan wasa. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa City ba ta da matsala ko na minti guda a matakin zira kwallaye ko kai harin zira ƙwallo. Ya ce matsalarsu ya kare a tsakiyar fili ne da kuma 'yan wasan baya, inda ya ce waɗannan guraben shine inda za su mai da hankali a kai ƙwarai da gaske a kasuwar musanya 'yan wasa na wannan shekara ta 2025 ɗin, kamar da bayanai suka tabbatar. To dangane da ɗan wasa Abdulkadir Khusanov na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens, wanda ake ta bayanin cewar City ta mika kuɗi an amince da shi, kuma ana sa ran cewar nan ba da jima ba Khusanov zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Pep da ya ce shi bai ji wani sanarwa daga bakin City ba, dan haka bai san wannan zancen da ake yi gabas da yamma kudu da arewa a faɗin duniya dangane da cewar City ta mallaki wannan ɗan wasa ta kuma ci bano shi ba, kamar da rahotanni suka tabbatar a daidai wannan gabar. Shi ma Kyle Walker bayanai sun tabbatar da cewa babu shi a tawagar City saboda ana ci gaba da tattauna da AC Milan domin ganin cewa sun mallake shi. Haka Pep ya ce ba ruwansu da maganar cefano 'yan wasan gaba, amma yanzu ga bayanai nan kwashe-kwashe ta ko'ina kan ɗan wasa Umar Marmoush na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Dan ana sa jiran cewa a wannan mako da muka kama City za ta kammala ɗaukan ɗan wasa Umar Marmoush. Rahotanni ne daga majiyoyi masu tushe suka tabbatar da haka. City ta riga ta mika tayinta tun a makon da ya gabata, wanda aka bayyana cewa tayin ya kusa kaiwa matakin abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Frankfurt take buƙata kan wannan ɗan wasa. Yawa, bayanan sun tabbatar da an gane a ranar Litinin da ta gabata tsakanin Txiki Begiristain da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Frankfurt. Yawa, an ce har yanzu dai akwai ɗan tazara ne, amma ɗan takaitaccen tazara ne kaɗan tsakanin ɓangarorin guda biyu a halin yanzu, wanda wasu rahotanni sun ce ma watakila a tattaunawar da za a ranar Talatan nan yarjejeniya ta kullu, Umar Marmoush ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, a cewar bayanai ƙwarai da gaske daga cikin sassanin wannan ƙungiya a halin yanzu. City an bayyana cewar a daidai wannan gabar ana sa ran za ta kulle yarjejeniyar euro miliyan 70 da kuɗaɗen garaɓasa da ƙari a cikin wannan yarjejeniya domin ta kammala mallakan ɗan wasan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. City dai an bayyana cewar ta riga ta mika tayi kan ɗan wasa Victor Reis, kamar da ka sani ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Palmeiras, inda shugaban ƙungiyar shi da kansa ya fito nan ma ya bayyana cewar kuɗin da suke buƙata kan ɗan wasa Victor Reis ba shine kuɗin da City ta ba su ta yi ba, kuma halin yanzu ba sa cikin hanzari ko na minti guda, za su jira lokaci ya kammala kafin su san menene abin da zai kasance kan wannan ɗan wasa, su kuma yi amfani da tayin da aka musu. Idan ya kai abin da suke so su sayar sai su sayar, dan su sun ce ba sa cikin hanzari kuma ba so suke su sayar da ɗan wasan ba, kamar da bayanai daga bakin shugaban ƙungiyar suka tabbatar a daidai wannan gabar. To za mu zuba ido ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, mu ga ya City za ta kasance. Bayan nan ko dole mu zuba ido kan kasuwar musanyar ɗan wasa a cikin sansanin City, saboda ana tafiya ne ana ƙara samun bayanai daga cikin wannan ƙungiya a halin yanzu. Kai mu ajiye City a gefe guda da Allah ya ishe su haka, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool karawanta da ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad da ma. Ka san ƙarshen wannan makon lokaci zai sauyawa. Za a dawo in 8 ne a nahiyar Turai, 8 ne a Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Ƙasar Ghana ma za su samu sauƙi saboda an ɗan dawo daidai ɗin nan su ma lokacin ya ɗan ja baya kallon ƙwallon tafi daɗi. Idan dare yawan nan shine zaka ga ina rashin lafiya saboda ina aikin dare da yawa, bana samun cikakken hutu kamar yadda nake buƙata. In ka lura ai rashin lafiyar da ne duka bayan sauyin lokaci ne. Daga sauyin lokaci da ya canja aka fara buga ƙwallo ƙarfe 9 nan zuwa yanzu shine na fuskanci ƙalubale ƙwarai da gaske. Amma yanzu Allah yayi alhamdulillah na yi samu na ɗan yi saiti yanzu sosai. Ina ji na garau ina ga maka. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest wasa ne mai ɗibi.
Dan na ga maka yanzu tazaran maki 6 ne ma tsakanin kijirin ƙungiyoyin guda biyu. Wani Nottingham Forest tana da maki 40 fa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tana fafutukar neman lashe wannan kofi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. In ga maka gaskiya, a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ba ta taɓa samun maki fiye da 41 a wannan gasa ba. A cewar wasu bayanai ne na karanta ba. A cewar wasu bayanai ne ba. Yawwa, duk da ni dai ina tunanin kamar sun taɓa lashe gasar ajin Premier kafin ta koma Premier League ɗin. Dan ka san ai da Championship ne, sai ta zo ta dawo Premier League, Premiership kai afwan, sai ta zo ta dawo Premier League. To wannan Premier League ɗin da aka mai da ita, wannan Premier League ɗin da aka mai da ita, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest kamar ba su taɓa lashe kofin ba, kuma makin da suka taɓa samu ma shine 41, wanda ya kasance shine kaka mai nagarta da kuma tarihi a cikin sassanin ƙungiyar. To gashi yanzu sun kai maki 40. In suka doke Liverpool sun shiga matakin maki 41. Jamil B Adam zai turo san maki, bari mu ƙyale su haka. Mu dangana cikin wannan wasa a daidai wannan lokaci, kada a turo kayan yaki a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool su wato Ja'far na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ni kan ina Alkasim na Liverpool ne. Allah kyauta. Tsoro na yake ji yanzu saboda yana tsoron kare musu baki. To bayani da gaskiya shine Liverpool fa wannan shine gwaji na musamman da za ta tunkara a wannan kakar bayan wani ɗan lokaci gaskiya. Don wannan ƙungiya ita ce kaɗai ne ta doke su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Ita kaɗai ce ƙungiyar da ta kalli Arne Slot a fuska ta ce masa ƙarya kake, kuma ya gagar tankawa saboda sun samu nasara a kansa. To Liverpool da gaskiya sun samu hutu su ma a daidai lokacin da suke buƙata. Dan karawansu da United ɗin nan ta yi ɗumin da karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa Tottenham, ka gane cewar 'yan wasa da dama a cikin sansanin Liverpool ɗin hutu suke buƙata, musamman irin su Mo Salah, irin su Virgil van Dijk, duk suna buƙatar hutu. To sun same shi a ƙarshen makon da ya gabata. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Accrington Stanley a daidai wannan lokaci, wanda jerin 'yan wasan da mai horo sun sanya sun taka masa rawa daidai gwargwado, sun kuma samo nasara ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali, kuma Liverpool ta shiga zagaye na gaba a wannan wasa. To a wannan karan ba magana ake wai ta Manchester United ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham ba, a'a, wannan gwaji ne ya zo mai zaman kansa dan za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ne, wanda Nottingham Forest yanzu haka ta lashe wasanni guda 7 a jere, kuma a wannan wasa bakwai ta ajiye wasanni 5 ba tare da an zira mata ƙwallo ba, bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. To kai dai ka ji bayanin a halin yanzu. Yawwa, suna taka rawa, haƙarsu tana cimma ruwa, Ludens yana kan dawo suna ganin gaban su. Amma kuma bayanin da gaskiya shine ba Nottingham Forest a wannan kaka tana cike da ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Kuma gashi a wannan wasa gaban magoya bayan ta za a je. Sun je har Anfield sun yi tattaki sun je sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To sai mu ce in har Liverpool din za a iya binta gida a doke ta, ita me yasa ba za ta iya biyo Nottingham Forest din ta doke ta cikin kwanciyar hankali a wannan wasa ba? Ko da ke babu kwanciyar hankali ba. Wallahi tallahi ba kwanciyar hankali. Akwai hatsari ƙwarai da gaske a wannan wasa. Tambayar shine gajiyan da suka yi a karawa da Manchester United, gajiyan da suka fara nunawa a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa Tottenham, za su ɗauko shi su shi cikin wannan wasa ne? Shine alaman tambayar inda yake a daidai wannan gabar. Duk da na ga Liverpool din a wannan kakar a gida gabaki ɗaya a wajen ko a wajen gida gabaki ɗaya a wasannin da suka murza ba su yi rashin nasara ko guda ɗaya ba kamar da bayanan suka nuna. Gashi kuma a wasannin su duka na wajen gida sun zira akalla ƙwallaye biyu a cikin waɗannan jerin wasanni kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kuma ina ganin dai hakan ya kamata ya taimaka musu gaskiya. Maganar hutu da suka samu a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Accrington Stanley, 'yan wasan nata, tunda Arne Slot zai fito ne da 'yan wasansa gabaki ɗaya wanda za su fito su taka masa rawa ƙwarai da gaske. Amma fa na gaya maka, idan akwai ƙungiyar da za ta ba Liverpool gwaji mai kyau a wannan kakar a gasar Premier, to wallahi Forest ɗin nan ne. Ka ji an na rantsi. Forest ɗin nan za su ba da wahala a wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma fa nagarta shegen abu ne. Ka rabu da nagarta, ina gaya maka, a harkar ƙwallo. Za ku gama jibgan mutane, in sun fi ku nagarta wallahi sai su ci ku cikin kwanciyar hankali, na ga maka. Ko gumi ba za su yi ba, za su duke ku a wuce wajen. Nagarta yana da hatsari a duniyar ƙwallo ƙwarai da gaske. Shi yasa nake ga maka ka ji tsoron tawagar Liverpool da take da 'yan wasa irin su Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk a ɓangaren tsaron baya ta tsaki, ga Mohamed Salah wanda yake zira ƙwallo ƙwarai da gaske. Ko Gakpo ma bai kamata mu cire shi a cikin wani lissafi, kai har Alexis Mac Allister, Ryan Gravenberch duk sun nuna nagarta ƙwarai da gaske a wannan kakar, ko shakka ba. Amma dai Salah, Van Dijk da Trent su ne 'yan wasan da suke mutum uku na farko a cikin wannan lissafi kamar da na bayyana a daidai wannan lokaci. Amma fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ba ta da kowa. Morgan Gibbs White ne da su Anthony Elanga da su Callum Hudson-Odoi kawai za su jika maka aiki. Ryan Yates a tsakiyar fili su ne kawai su Yates su ne su Ola Oluwa Aina namu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Taiwo Awoniyi idan sai ɓaci tsohon ɗan wasan Liverpool ne, sai a saka shi sai ci su.
Sai zo su ce ni na musu baki, to ku zo ku faɗa. Ina daidai da kowa a cikin kun ga muku, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ina ga maka, mai horaswa Arne Slot dangane da Diogo Jota ya tabbatar da cewa yanzu Diogo Jota ya lafiya. Yana sa ran cewa zai iya buga mintuna 90 a dukkan wasannin da zai murza. Har addu'a yake, yana addu'a Allah ya taimake shi ya same shi ya kasance a haka daga yanzu har ƙarshen kakan wasa. To tabbas Liverpool za ta ci riba haka a cewar mai horaswan a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, duk da ya tabbatar da cewar Federico Chiesa shi ma dan wasa ne wanda suna sa ran zai kasance a shirye domin tunkarin wannan wasa. In Chiesa ya lafiya zai zo a matsayin wani sabon dan wasa ne ba kamar dan wasan da suka sai a watan Janairu na ga maka. To, bara dai mu jira mu gani a halin yanzu a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Liverpool a halin yanzu. Kai a cikin sansanin Liverpool, Arne Slot mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa Joe Gomez har yanzu da sauransa bai murmure ba, yayin da ya tabbatar da cewa Darwin Nunez an dakatar da shi daga murza leda a wannan wasa sakamakon katin gargaɗi da ya karɓa guda biyar a cikin sansanin wasanni a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Mu ajiye wasanni da Allah ya isa haka. Kai da Allah ya isa haka, mu ajiye wasanni, mu shiga sansanin Arsenal, mu koma birnin Manchester sansanin United, mu kuma je ƙasar Spaniya birnin Barcelona, sai mu karkare ta PSG kawai. Eh, akwai sauran rikici ba a je ko ina ba a wannan faifan bidiyo ƙwarai da gaske. Ai sai mun shiga cikin sansanin Arsenal ma za ka san akwai rikici. Ana ta hauragiya maganar lamba 9 a cikin sansanin Arsenal. A muna son lamba 9, a ba sa son lamba 9, a sai sun sayi Alexander Isak, sai sun dawo da yunkurin su na cefano Benjamin Sesko, sai sun kashe fan miliyan 100 kafin su samu abin da suke buƙata. To dai in na karkare bayani na, kai da kanka zaka ba an sami Arsenal take buƙata. Za ta kashe kuɗi ne ta cefano dan wasa, ko kuma za su tsaya suna laku-laku kofunan da suka da duka suke yunkurin ɗauka zama da cewar sun tafi a banza. Shine abin da za mu zuba ido akai mu gani a halin yanzu. Yau a cikin sansanin ƙungiyar mun dai kalli karawansu da Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda a waɗannan wasanni ko idan ka a rufe yake, in dai har kana iya gane ƙwallo ka san cewa tabbas Arsenal bata san me take ba a wannan wasanni, musamman idan aka zo ga matakin zira ƙwallo a raga. Menene Kai Havertz yake tunani? Dan wasa Gabriel Martinelli karawansu da Newcastle me yake tunani? Karawansu da ƙungiyar ta Manchester United, Declan Rice ya sha ƙwallo da ka ya gagara. To a wannan kakar in karkare maka bayani, dan wasan da ya fi zira ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine Kai Havertz, kuma ƙwallaye 12 ce. To Havertz ɗin nan a cikin karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Newcastle wasannin su guda biyu da suka gabata, har yanzu zira ƙwallo tare kai. A cewar alƙalmar ƙididdiga ana tsammanin ya zira ƙwallo 1.9, kaga muna iya cewa kawai ƙwallo biyu kenan. To kuma irin wannan abu na alƙalmar ƙididdiga ta yadda take aiki shine idan aka ce ana tsammanin ka zira ƙwallo ɗaya, biyu ya kamata ka zira ba. In aka ce ana tsammanin ka zira biyu, to huɗu ya kamata ka ci. Kowane namba ana buƙatar kai wato plus wannan namban ne shine abin da ake buƙata idan har ka ji ana buƙatar alƙalmar ƙididdiga na ƙwallaye da ake tsammanin mutum ya zira. To Kai Havertz a waɗannan wasanni guda biyu ya kamata ya ci ƙwallo huɗu, bai ci ko ɗaya ba. Mu ajiye Kai Havertz a gefe guda a daidai wannan lokaci. A kakan da ta gabata, ko in ce a kakan wasa guda uku da suka gabata, Kai Havertz har yanzu makale a kansa. Kakan wasa guda uku da suka gabata, wannan dan wasan da nake ga maka Kai Havertz ana tsammanin ya zira ƙwallaye ne a kakan wasannin daban-daban da dama. To bayanan sun tabbatar da alƙalmar ƙididdiga cewar ya zira ƙwallaye biyar ne ƙasa da abin da ake buƙata. Kaga kamar da tura suke faɗa, yana tafiya ne akan matakin minus, bashi ake bin sa. Ana bin sa bashin ƙwallo biyar ne akan matakin nagartar damammakin da ake haɗa masa a cikin sassanin Arsenal. Dama nagartan dama, shin yaya daman ta zo zaka iya amfani da ita ko ku a dama ne wanda sai ka wahala kafin ka zira wannan ƙwallo, shine abin da suke lissafi akai gabaki ɗaya. To akan matakin wannan nagarta na damammakin an bayyana cewa ana bin Kai Havertz bashin ƙwallo biyar kakan wasa uku da suka gabata a jere har da wannan kakan. Arsenal a daidai wannan lokaci ƙungiya ne wanda tana da 'yan wasa guda biyu wanda suke 'yan wasa shida da suke wannan kasan teburi na ƙwallo da ake tsammanin mutane su zira. Shi ma Jesus ana bin sa bashin ƙwallo biyar ne. Bashin ƙwallo biyar ake bin sa. Shi ma yana tafiya ne a matakin minus 5, ga maka gaskiya ma kenan. Kuma kaga minus 5 ana tsammanin ka ci ƙwallo 10 ba kenan. Shi Kai Havertz da yake matakin a daidai wannan lokaci shi din ma wanda ake bin sa bashin ƙwallo biyar ya kamata a ce ya zira ƙwallo 10 ne ba, fiye da wanda yake da su a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. To, a wasannin su guda biyu jimilla gabaki ɗaya tawagar Arsenal da Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa ana tsammani a wato alƙalmar ƙididdiga Arsenal ta zira ƙwallaye 6.44.
Hakan aka ce 6.44, ana tsammanin ka ci akalla ƙwallo 13 kenan ba. To Arsenal ƙwallo ɗaya tak suka zira. Shi ɗin ma a bugun kusurwa ne da aka saro Gabriel, wato Gabriel Magalhaes ya zira ta. Kuma a haka Arteta sai kalli mu ya ta yunkuri, yana ta wani bayanin ƙarya da gaskiya, na ta wani shakulatin ɓangaro, na ta kwana-kwana, wai Arsenal yana son ƴan wasansa. Malam, ka ce kuna buƙatar lamba ta rashi kenan, ya ƙi faɗa. Shi yana ganin kamar zai zagi ƴan wasansa ne. Ai wani lokaci gaskiya gaskiya ne malam, ƴan wasan naka ma sun san a da kana buƙatar lamba 9. Amma fa Arsenal gabaki ɗayanta a wannan kakar a matsayinta na ƙungiya sun ma taka rawa ne fiye da yadda ake tsammani, musamman a gaban raga, saboda ana tsammanin Arsenal za ta zira ƙwallo 35 ne, ƙungiyar ta zira ƙwallo 39. Amma kuma ba wannan shine abin da yake ƙoƙarin gaya mana gaskiya ba. Wannan ba matakin alƙalman ƙididdiga na XG ɗin nan ba ne, ƙwallo da ake tsammanin ƙungiya ta zira ba. Haka lissafin yake, lissafin ya tsaya ne akan matakin daidai da cewar yawan ƙwallayen kawai aka faɗa, ba a gaya mana a dunkule yadda abin yake ba. Ana tsammanin ta ci 35, ta zira ƙwallo 39. Amma kuma a wannan kakar a haka, a wasa 14 da suka zira, wasa 31 kai da suka buga gabaki ɗaya gasanni, wasa 31, 14 suka buga suka ci ƙwallo ɗaya. Wasa 14 a 31 ka ci ƙwallo ɗaya, ka san ka halaka wallahi. Me zaka ci haka? Maganar gaskiya, me zaka ci haka? Liverpool a wannan kakar a wasa 29, a wasa 29, wasanni huɗu ne kawai ta tafi da ƙwallo ɗaya. Kaga bambanci ya nuna. Bambanci ya nuna Liverpool makasa ne a gaban raga ƙwarai da gaske. Kuma a halin yanzu a wannan mataki da ake ta wannan bayanin, ga raunin Bukayo Saka, Gabriel Jesus ya tafi, Ethan Nwaneri ma da ya fara tasowa ya samu rauni, wanda hakan ya tabbatar maka da cewa akwai matsaloli a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kakan da ta gabata, Arsenal ta fafata wasanni guda 8 ne inda ta wato fuskanci ƙalubale na rashin zira ƙwallo gabaki ɗaya. Ba su zira ƙwallo ba a wasanni guda 8 a dukkan gasanni. A kakan da ta gabata, City ita kuma ƙungiya ne wanda a wasanni guda 4 ne kacal bata zira ƙwallo ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To bayani shine me yasa Arsenal bata yi yunkuri na inganta wannan gurbi na zira ƙwallo ba. City dama tana da ƴan wasa Erling Braut Haaland. To kana da Haaland kuma me zaka buga hankalinka? Arsenal tana da Erling Braut Haaland ne. A kasuwar da ta gabata ne kamata a ce Arsenal ta yi yunkuri na ganin ta sauya wannan bayani gabaki ɗaya. Amma da suka tashi sai suka je suka jefa ƴan wasan baya. Suka sayi Mikel Merino, suka sayi Riccardo Calafiori, wanda duk ma wasa 12 suka buga a tsakaninsu suka fara a cikin sansanin ƙungiyar a wasa 31, sai dan wasa Raheem Sterling wanda guda biyar ya buga. Yau guda biyar ya fara, kuma a gasar ajin Premier ma Sterling kan mintuna 146 kacal buga, wanda an siyo shi ana tsammanin Arteta zai amfani da shi. A lokutan da ya kamata a ce ya mai da hankali ma kan Sterling, baya kiransa ya zo buga musu wasa. Tsakani da Allah, kai zuwan Arteta Arsenal daga lokacin da ya zo zuwa yanzu, 'yan wasa 18 ya saya na baya wanda suka ba su kwantiragi na dindindin a cikin sassanin ƙungiya, da 'yan wasan baya da matsin raga mutum 18 Arteta ya saya. In ka ji mutum 18 ya saya shi kaɗansa. Shi ne kawai 'yan wasan tsakiya da kuma 'yan wasan gaba, game da bayanai suka nuna. Yawa sun je suna ta sayan 'yan wasan baya, duk da dai gaskiya lokacin da Arteta zo Arsenal suna buƙatar wannan cefane da 'yan wasan baya, amma ka sayi mutum 18 a baya ka sayi shida a gaba, an samu matsala. Babu daidaito ko na minti guda a cikin wannan cefane, duk da sun karya tarihi ba, sun karya tarihin zira ƙwallo a tarihin na ƙungiyar a gasar Premier, sun zira ƙwallaye fiye da kowane kaka a tarihin ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta. Amma na ga maka yanzu lokaci ya da ya kamata su manta da gina ɓangaren tsaron bayan nan su mai da hankali akan 'yan wasan gaba. Ana gaya maka cewar Arsenal tana kallon kasuwar musanyar 'yan wasa, tabbas haka bayani yake, amma Arteta ya ce sai dai idan har sun samu daman da za ta taimake su a wannan kasuwa kafin su yi guri. Kaga kan yana nuna cewa babu tabbas ko na minti guda na cewar Arsenal za ta yi wani cefane yanzu yanzu a wannan kasuwa ƙwarai da gaske. Arteta mai horaswa ne wanda a daidai wannan lokaci shi da kansa ya tabbatar da cewa akwai wahala cefano 'yan wasa irin wannan kasuwa. Ba suna buƙatar sai kuwa ba ne, suna buƙatar wanda zai zo yanzu yanzu yayi wani abu a cikin wannan sassani, shine abin da bayanan suka nuna. Amma fa kasuwa haka take. Yawwa, kasuwa kana ɗaukan wato kasa da ake ƙwarai da gaske, ka saya ne kawai, in tayi tayi, in bata ba bata ba. Kana iya kashe kuɗin ma ka sayi mai kyan, asara ce a ƙarshe. Misali Darwin Nunez miliyan 75 euro ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta zira ta ci shi. To yanzu aka ƙare, kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ai bata biya ba, asara ce a ƙarshe kawai za a yi. Bayan shi ba a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci ga Mo Salah. Salah ba an saye shi, kuɗin da aka saye Salah ma gabaki ɗaya miliyan nawa ne, amma ka kalli rawan da ya zo ke taka a cikin sassanin wannan ƙungiya, wanda a ƙasar Italiya Salah gwagwarmaya yake wallahi. Lokacin da yake Roma ya buga su Roman nan ina ina duk ya hayaniya, wanda dai lokacin da yake FC Basel a nan kan yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma bayan nan Gwagwarmaya ne kawai. Ga Diogo Jota, kafin zuwansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwallaye 9 kacal yake da shi a gasar ajin Premier a kakan wasa guda, bai taɓa zara fiye da haka ba. Amma yanzu Diogo Jota in yi lafiya kasan sai ya ci ƙwallo 40 a kakan wasa. To shine dai za mu jira mu ga da lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda su ba har yanzu biki ne yake ci gaba da tafiya a cikin sansanin ƙungiyar kan matakin rawar gani da jerin 'yan wasan da suka taka na ganin cewa sun duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To bayani da gaskiya shine Ruben Amorim ya kafa tarihi ƙwarai da gaske. Ya cancanci mu faɗi wannan tarihi dan shine mai horaswa na farko a tarihin Manchester United da ya samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a filin wasa na Emirates tun shekara ta 2019, lokacin mai gida Ole Gunnar Solskjaer shine yake aikin horas da wannan ƙungiya. Kasuwar shaye bala'i a United. Kawai shi dai an wuce shi ne saboda ba shi da nagartar da zai iya lashe kofuna a cikin sansanin United gaskiya. Amma ya ƙoƙari wajen ganin cewa ya dan farfado da ƙasashen ƙungiyar, ya taimaka musu, amma matsalar shine an riga an tafi an bar shi a baya a harkar ƙwallo. Shi ma wannan zaman da a United ya zama da cewa an bar ƙungiyar ne kawai a baya, kamar yadda muke gani a halin yanzu. Shekara 3 suka yi asara ƙarƙashin jagorancinsa. Shi yasa Rashford ba zai taɓa yin kirki ba, saboda ya ɓata shekaru 3 na ci gaba da ya kamata a ce ya samu ƙarƙashin jagorancin wani mai horaswa mai kyau. Ya tallafa masa ya da kan ganiyarsa. Ya hau kan ganiyarsa ya taka rawa United, amma wannan shekarun sun tafi a banza ƙwarai da gaske. Amma dai Amorim ya yi ƙoƙari tun da gashi yanzu ya je tun 2019, ana maganin shekara fiye da 5 a cikin sansanin ƙungiyar ba a doki Arsenal Emirates ba, sai da mai horaswa Ruben Amorim ya zo cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. A tafa Amorim da Allah, a tafa musamman ya a tafa a tafa a tafa a tafa masa. Gashi a daidai wannan lokaci ko ƙungiyar ta Manchester United rahotanni suka bayyana cewa ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne sau 19 a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Sau 9 kai afu, ku haƙuri, sau 9 ne. Wanda ya zama tarihi ne, duk gasar cin kofin FA babu wata ƙungiya ta taɓa doke abokiyar karawa kamar haka sau da yawa kamar haka a tarihin wannan gasa sai United akan Arsenal. Kun samu lambar wanzu kuna kira sana ɗauka sau 9 kuna koransa a wannan gasa, wanda dama jerin ƙungiyoyin ku biyu ku ne kafi kowa tarihi a wannan gasa a daidai wannan gaba. Ga jagora ma Harry Maguire. Maguire fa an ce ya kwanta a gadon asibiti ne ma shi kwanaki 2 kafin tunkaran wannan wasa yana kwance a asibiti. Bai atisaye ba bai zo buga wannan wasan haka. Jagora jan wuya ne, ku ba jagora sabon kwantiragi a cikin sansanin United, na ga muku shine rufin asirin ku ƙwarai da gaske a halin yanzu. To a daidai lokacin da Amorim yake murna na ganin cewa ya samu me, ya samu dama na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Gashi United yanzu ta kammala cefano masa dan wasan sa na farko Diego Leon, wanda ake sa ran cewa ya sanya hannu akan kontragin shekaru a cikin sansanin ƙungiyar, kuma ana dakon nan ba da jima ba ƙungiyar za ta tabbatar da kammala ɗaukar sa, tunda an yi gwaje-gwajen lafiya, an sanya hannu akan kontragi, an riga an kammala komai ƙwarai da gaske. Ya sanya rigar United na ɗauki hotuna. Yanzu zai koma ne ƙasarsa ta Uruguay ya sake zama zuwa ƙarshen kakar wasa. Bayan nan sai birnin Manchester, filin wasa na Old Trafford, ya zo ya kama takarwa ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar. Daga maka United fa yanzu ba ruwanta, kowa ma a kasuwa yake. Wallahi tallahi Tyrell Malacia ma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United idan har ta samu tayi mai nagarta za ta iya sallamar da shi, za ta ci fanar ko ta ba da aro ta kulle yarjejeniyar ɗauka akan kontragin dindin a ƙarshen kakan wasa ma ita bai dame ta ba. Ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como an bayyana cewa tana kallon wannan ɗan wasa a halin yanzu ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Enrique Carlos Casemiro shi ma bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu tabbas karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal da kuma Liverpool ya ba shi cikakkiyar alaman cewa ƙarshen sa ya zo a United. Kuma nace gaskiya ne, ka kalli wanda suka taka a karawa da Liverpool ba su babu shi. Karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, mai horaswan ma fa yana da Casemiro a benci bai saka shi ba. Ya ɗauki Toby Cole ya saka shi don ya gwada Casemiro ƙarshen ka zo baka cikin lissafi na, tafiyar ka shine rufin asirinka, ka ba da dama matasan 'yan wasa, ka kuma buɗe mana ƙofa a kasuwa mu samu mu yi cefa ne, saboda idan ya tafi tabbas za a samu gagarumin gibi wajen kuɗaɗen shiga cikin sansanin ƙungiyar da kuma maganar biyan kuɗaɗen albashi ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar, domin ganin cewa sun tsere wa kare doka. Gashi yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasan ƙasar Saudi Arabia ba sa kallon sa a daidai wannan lokaci, babu wani ci gaba da aka samu dangane da yarjejeniya. Casemiro ya dangana ƙasar Saudi Arabia ya taka wasa wata ƙungiya, musamman ma Al Nassr da ake ci gaba da alakanta shi da ita a halin yanzu. United din da an bayyana cewa ƙofar ta duk da haka a buɗe take. Na ganin Taibi ta sallamar da Anthony shi ma ya dangana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi Olympiacos ko Real Betis da suka tuntuɓi ƙungiyar kan wannan ɗan wasa. Akwai jerin ƙungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia da suke kallon Anthony a halin yanzu, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa Dan wasa Anthony idan har zai dangana ƙasar Saudi Arabia, sai dai jira zuwa ƙarshen kakar wasa kafin ya dangana wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Kobbie Mainoo shi a nasa ɓangaren an tabbatar da cewa dan wasa ne wanda a halin yanzu ba shi da lissafin barin Manchester United. Yana da ƙwarin gwiwar cewar shi ma abu mafi muhimmanci a gare shi a halin yanzu shine ya sabunta wannan kontragi nasa a birnin Manchester a cikin sassanin United ya ci gaba da zama. Ana tsammanin cewar dan wasan zai samu ƙarin albashi ƙwarai da gaske kamar da rahotanni suka bayyana, amma fa zai wuya ya samu wannan fan 200,000 da yake tsammani daga cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United a cikin rahotanni ƙwarai da gaske a halin yanzu. A daidai lokacin da aka bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ta mata da euro miliyan 38 tare da kuɗaɗen ƙari kan ɗan wasa Alejandro Garnacho, wanda bayanai sun tabbatar da cewa United tana buƙatar nawa euro miliyan 60 kan Alejandro Garnacho kafin ta cefanar da shi a cikin rahotanni daga cikin sassanin ƙungiyar a halin yanzu. Sai ga bayanai da suka tabbatar da cewar Manchester United sabon daraktan wasannin da ake tunanin shine zai karɓi aiki a cikin sassanin ƙungiyar na wannan gurbi da Dan Ashworth ya tafi bari, Christopher Vivell, ya saka ɗan wasa Nene Dorgeles a cikin jerin 'yan wasa da United ɗin take zawarci a wannan kasuwa ko kuma ƙarshen kakar wasa, kasuwar ƙarshen kakar wasa kenan na watan wato Yuni da Yuli da kuma watan Agusta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewar nan ba da jima ba United za ta tuntuɓi ɓangaren wannan ɗan wasa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig su tattauna tare da gana akan shin menene farashin da ake buƙata domin ganin cewar sun sallamar da wannan ɗan wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewar a daidai wannan lokaci Christopher Vivell shine ya cefano wannan ɗan wasa. Eh, shi ya cefano Douglas daga ƙasar Mali zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Gashi yanzu yana so kashi sansanin Manchester United, wanda a ƙungiyar ta ƙasar Mali ma da ya je ɗauko ɗan wasan, ƙungiya ne wanda United ta cefano wannan sai koko ne da ake ta masa tsiyawa, sun cefano wani mai sigila ko mai ciwon ciki ne ko mai menene shi dai yawa shi, to shi ma daga can aka samo shi. To shine bayanin a daidai wannan gabar, za mu jira mu gani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kai a daidai wannan lokaci mu koma bayani kan ɗan wasa Marcus Rashford, wanda bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran nan ba da jima ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan za ta tuntuɓi Manchester United kan makomar ɗan wasa Marcus Rashford. A daidai wannan lokaci bayanai suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund tana nan a cikin lissafin, duk da yanzu fa ana fuskantar wani ƙalubale ne a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan na cewa babu yanda za a yi su samu nasarar ɗaukar ɗan wasan ƙasar Ingila, 'yan wasan ƙasar Ingila guda biyu a wannan kasuwa, saboda akwai doka a gasar cin kofin Serie A na cewar yanzu haka ƙungiyar damar ɗaukar ɗan wasa ɗaya kacal take da shi a ƙasar Ingila, wanda rahotannin sun ce mutum ɗaya ne tak za a ɗauka, kuma wannan mutumi inda hankalin AC Milan da ke shine kan Kyle Walker da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To Barcelona an bayyana cewar yanzu ƙofa ya buɗe mata za ta iya ci fa ne, ke yasa ake ganin kamar ita ne yanzu inda Marcus Rashford zai iya dangana a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace kai da Allah, Barcelona ba ta maganar cefa ne suke ba a halin yanzu, biki ne mamaye cikin sansanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya a halin yanzu. Idan ana magana ta biki, idan ka je birnin Barcelona ka gama. Malam su ba bai fiye da har da sanyin safiya bayan wasanni ma sun kammala, an gama biki ma suna nan. Sharholi ya kawo shugaban magoya bana ya ɗaure mutane gindisi. Ina ganin sa shi da mutanensa su Sirajo dogon yaro da shi da su Sani na kowa yaro mai zamani sai ihu ki da yaro mai zamani ya kira da awa ihu ma yake tefa. Billahi ladina ga maka. Wai menene, ko an yanka sabon akwai an kawo sabon rago ne ko menene din sai ke faɗa? Nace subhanallahi. Gaskiya daɗi ya muku yawa ƙwarai da gaske, saboda kun jibji ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona, kun jibji Madrid, kai abuwan Madrid kuka doka. Eh, so gaskiya sun cu, eh sun cu ƙwarai ku da gaske. Kuma ina ganin dai kaman cin ma bai tsaya ba ne a halin yanzu, dan ana lissafin sabon filin wasa na Camp Nou ɗin nan ba za a buɗe shi ba sai karawar Real Madrid da Barcelona a ranar 10 ko 11 ga watan Mayu, wanda ana ganin a wannan lokacin Barcelona za ta samu damar taimara wa magoya baya mutum 60,000 domin su shiga filin wasan su kalli wannan karawa. Nake tab, ai ko za a sake wani biki ƙwarai da gaske akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma fa bayani na gaskiya shine mai horaswa Hansi Flick yanzu yana kan mataki na ganin ya kafa tarihi a wannan wasan hamayya na El Clasico. Mai horaswan da ya fi samun nasarori a wasanni a jere a wannan karawa shine Pep Guardiola. Ya samu nasarori a wasanni guda uku a jere kai tsaye. To yanzu kaga Flick ya samu nasarori a wasanni guda biyu, wanda kungiyarsa da take kan gaba ma'azin da kwallaye da ƙwallo nawa, ana maganan 9-2. Shine lissafin da suke da shi a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya. To yanzu bayanan sun tabbatar wannan filin wasa na Camp Nou, sabon filin wasa, tabbas za su yi yunkurin gwangwaje shi ne tare da fito da shi a idon duniya, su buɗe shi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Kai, a wasan nan fa na ga maka da suka buga, wallahi Alhaji Kabiru ya zo tafi da Real Madrid ta bayani cewar wai ba a isa a ciwo Madrid yara ba. Nace masa wallahi kun haɗu da waɗanda suka fi ku yawa, in kuma ka haɗu da wanda ya fi ka iya, ka zama yaro. Magana ta gaskiya kenan. Makaranta ake mai da mutum makarantar allo. Idan ka san makarantar allo, to abin da suke yi wa mutane kenan, kuma abin da suke a wannan kara kenan. Gashi kuma a wannan kakar, kamar yadda muka faɗa muka ƙara jaddadawa, yawa Barcelona 'yan wasan ta guda uku na gaban nan wasa ɗaya ne tak suka zira ƙwallaye a wasan gabaki ɗaya suka ci. Kuma a wannan wasa ma da Real Madrid ta yi da Barcelona shine wasa na biyu, kuma a Real Madrid da Barcelona wasan sa na farko shine wasan guda ɗaya na biyu da suka samu nasarar zira ƙwallaye a cikin waɗannan wasanni. To a wannan kakar yanzu haka Yamal yana da ƙwallo 7, yana da tallafin zira ƙwallo 11. Lewandowski ƙwallo 25, tallafin zira ƙwallo 10, kokar tallafin zira ƙwallo biyu kai abuwa, yana da ƙwallo 26, tallafin zira ƙwallo 2. Ga ɗan wasa Rafinha mai ƙwallo 17, tallafin zira ƙwallo 8. Kai, Rafinha maye ne. In ƙarya nake ka tambayi Lucas Vazquez. In ka ce wa Lucas Vazquez zira Rafinha, zai tashi fita guje. In ga maka gaskiya kenan, saboda zai tsorata, zai ɗauka za a ƙara cin su ne. Dan Rafinha nan ya buɗe wannan wurin, na ga maka ya saka sa a gaba kawai hari yake, ƙwallo kawai yake ci. Bai san ya isa ba. Ni ina ga Salisu Duniya nake cin wai shine Abba baka ji, nace gaskiya baya jika, wala baya jin magana. Ba ya riga zama hatsabibi yanzu kawai shi duk inda ya ga ƙwallo shine damuwarsa, ya je a bashi kawai ci zarafin mutane. Yasa duk ya kori 'yan Madrid nan shi kaɗansa Rafinha. Buhari Lawan ya ce wai Rafinha ne ke shan sa, nace a to ya zaka yi, babu yanda ka iya. Mallam gashi tawagarsa da suka lashe kofin nan mutum 15 daga cikin tawagar ina ga maka 'yan wasa ne wanda suka fito daga karamar ƙungiyar ta Barcelona, wato karamar ƙungiyar su ta La Masia. Abdullahi Bunu Mugembo da nake gaya muku abokina ne wannan ajin ma makaranta, ya zo yana gaya mu wai ban yi magana akan 'yan wasan tsakiyar filin Barcelona ba. To 'yan wasan tsakiyar me za mu ci akan su? Mun riga mun gama zuga su tuntuni. Casado yanzu ya zama sarkin yaki, da shi da Pedri suna aiki tukuru. Ga Gavi shi ma yanzu a hankali a hankali yana samun saitin sa a tsakiyar fili na ga maka. To shine dai amu jira mu gani da lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Wannan bayanai sun tabbatar da cewa kai Rafinha lafiyarsa kalau, zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a wasan da za su fafata na gaba na cewa to shikenan ai. Wannan dama gajiya ne kawai, ya gaji ne, hutu yake buƙata. Kuma kaga bikin da aka yi na girgiza kofi da rawa da aka yi sharholiya duk gabaki ɗaya da shi aka yi gabaki ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Ya riga ya gama nasa ai. Ya ci ƙwallo biya, ba da tallafi, an zura ƙwallo ɗaya kan ko ina nan an ba shi katin gargaɗi ya fita ma an ɗauke shi duk ba abin da bai ba. Rafinha maye ne yanzu gaskiya. Yana taka rawa ƙwarai da gaske a cikin sassanin Barcelona ko shakka babu. Kai Robert Lewandowski shi da kansa ya ji samu dan wasa Ronald Araujo. Ka san mutane suna kalle kalle a ƙwallo, mutane wanda suke kallon bakin mutane suna magana suna ga muku me suke faɗa. Su ne suka kalli tattauna da ta gudana tsakanin Lewandowski da shi da wato dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Ronald Araujo a daidai wannan lokaci. Ya buƙaci dan wasan ne ya zauna har zuwa ƙarshen kakar wasa. Na ce to Abdulrazak dan Kwatano, tabbas ka ji bayani a daidai wannan lokaci Lewandowski shine ke yunkurin taimakawa dan wasa Ronald Araujo ya zauna a Barcelona. Kuma yanzu bayan wannan rahotanni sai daga bayanai da suka fito da suke tabbatar da cewa Barcelona yanzu ta ce a tsaya da wannan yarjejeniya na maganar cefanar da wannan dan wasa saboda raunin da Inigo Martinez ya samu. Dan suna ganin Inigo Martinez yana iya rasa wasanni 8 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Da ce to akwai rikici ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma fa bayanan sun tabbatar da cewa idan har dan wasan ya je bugi ƙofar shugaban ƙungiyar ta Barcelona ya ce masa ina son barin wannan ƙungiya, to tabbas za a ci fanar da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Amma rahotannin sun ce Flick yana buƙatar sa saboda irin ƙarfi da yake ɗauke da shi da kuma zafin naman sa shine abin da yasa ke so. Gashi ƴan wasan Barcelona ba Lewandowski shi kaɗai ba, duk suna ci gaba da matsalan ba domin ganin cewa Barcelona ta ajiye ɗan wasan a daidai wannan lokaci ya zauna, dan shi yake son barin ƙungiyar saboda yana buƙatar lokacin murza wasa. Abin da yasa jami'in sa ma ya fita neman ƙungiya kenan a daidai wannan gabar domin ganin cewa an yi me an ba shi dama ya buga wasanni saboda akwai gasanni da ke tafi musamman na ƙasashe wanda dan wasan yake harin murza kasarsa ta wato Uruguay a daidai wannan gabar. A cikin sansanin PSG idan muka karkare, bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Kvaratskhelia yarjejeniya ta kulli tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli domin ganin cewa dan wasa Kvaratskhelia ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Bayanan sun tabbatar da cewa dai abin da ya rage shine a kulle yarjejeniyar yadda PSG za ta biya wannan kuɗi saboda ta samu dama na ganin cewar ta ƙara yin cefane a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Euro miliyan 70 ake magana da kuɗaɗen ƙari. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.